An yanka ta tashi, da alamu fa za a ƙwace Bola Ahmed Tinubu takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Waɗanda ba sani ba, shekaran jiya kotun da ke America ta saki original takaddun da aka kama ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da laifin wankin kuɗi da kuma harka da miyagun ƙwayoyi da hodar Iblis. 1993 aka case ɗin Bola Tinubu a ƙasar America, amma shekaran jiya ƙasar America suka ƙara sakan original takaddun. Kai tsaye daga cikin documents ɗin nan muku screenshot, ku karanta paragraph 14, aka ce Bola Ahmed Tinubu ya saka $661 a 1991. Sorry, a 1990, sannan a 1991 ya saka kuma dala miliyan 1,216. Aka tutsiye shi, sai kamfanin da yake aiki su ma suka fito suka ce fa position ɗin da yake a kai ba shi da dama ya hada-hada da irin waɗannan kuɗaɗen. Ku karanta wannan paragraph ɗin. Da gidan Vanguard ta fito ta ƙaryata labarin. Festus Keyamo, mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu, ya fito ya ƙaryata, ya ce ba da laifin ake tuhumar shi ba. Tsaye na ga ana yawo da wannan takarda, kun ga yadda aka ja arrow ɗin nan, kun ga waye ne defendant, kun ga sunan waye a wajen nan. Take aka ce ai Festus Keyamo shi ma ya zo da san ran shi. A taƙaice dai an ce a dokar Najeriya idan har an kama shi aikin, to za a iya ƙwace takarar shi. Bara ku ji.
Matter.
I am afraid that the conclusion of this case is that from the eyes of the law, especially if you look at the constitutional provision you cited, Bola may be disqualified from contesting.
By who?
No, if the matter goes to court, interpreting that provision of the constitution, because the finding in that civil forfeiture proceedings has ended against him, that's why he forfeited that.
Kun je da kunnen ku, an ce in dai har ya tabbata Bola Ahmed Tinubu yayi kuma aka je kotu, za a iya ƙwace masa takara daga hannun shi. Wannan case labarin da yake zuwa jana ma an ce an shiga da shi kotu yanzu. Me ra'ayinku? Kuna ganin da cewa za a iya ƙwace masa takarar ko ba za a iya ba? Allah ya sa mu dace.